To mu da mu fassara ku? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullah. Ina ne da mu tashi a bitan karatun? Ku dan bani yaran abin nan. Yawa, ku da. Eh? Wa kadhalika anzalnahu ne. Farkon shafi ko? Na'am. Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat wa anna Allaha yahdi man yurid. Ai in ba ku manta ba, a baya an yi magana akan hassada wa manzon Allah da ake yi. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidh. Haka ne? Yawwa. To shine Allah ya ce wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat. Hakan nan sabida haka anzalnahu muka saukar da shi ayatin bayyinat, ayoyi wadda suke bayani akan abu daki daki, filla filla. Duk abin da mutum yake in ya duba Alkur'ani ko ba a fassara masa ba, to zai ji saƙon na shiga masa. Yasa ko da in ka je Saudiya da aka ga wasu suna kuka, ba su san me ake faɗa ba amma suna kuka. Ko anan in ana karatun Qur'ani da ga wasu in suna ji sai suna kuka, saboda abun yana ratsa ka. An gane? Haka kuma in kana tafsirin Alkur'ani zaka ga ayoyin suna bayyana maka a fili muddin ka san abin da ka sani na dokokin fassarar Qur'ani. Shine wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat. Hakan nan muka saukar da ayoyi bayyinat wanda suke a bayyane, suna bayanin komai. Wa anna Allaha yahdi man yurid. Sai dai Allah yana shiryar da wanda yake nufi. An gane? Wanda Allah ya nuface shi da shiriya sai ya shiryar da shi. Kuna gani Allah da bai nufaci Abu Talib ba, ai ya mutu kafiri. Manzo Allah ya zo ya zauna yana kiransa zuwa ga abin nan, me yake da suna, zuwa ga abin nan, musulunci. Da yake kiransa zuwa ga musulunci, mushrikan Makka su ma suna kiran Abu Talib, suna ce masa, za ka kyamaci addinin iyaye da kakanu ko? Shi ma yana da awa yana cewa, baffa, ka karɓi kalmar la ilaha illallah, kalmar da zan yi maka wato lauya a gaban Allah da ita, in ce ka amsa duk da ka rayu akan kafirci, sai Allah ya shigar da kai aljanna. Dab Abu Talib ya zo da ya rasu, sai yana shirin da kalmar la ilaha illallah. Shikenan sai suka ce, ya Aba Talib, a targabu an millati aba'ina? Ya kai Abu Talib, kana kyaman addinin iyayenmu? Ka rabu da yaro, addininsa na yara ne, ka tafi akan addinin dattawa. Sai kawai ya fulta kalman kafirci, sai ko Allah ya karɓi rayuwarsa, sai ya mutu. Annabi ya ɗaura hannu aka, Allah ya ce masa, eh, ai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ai baka saka shirye da duk wanda kake so ba, Allah shine ke shiryar da wanda yake so. Kenan duk da'awan mai da'awa zai yi da'awarsa, ba kowa da ka iya ka gamsar da shi ba. Allah ya ce wa manzo Allah in dai fara da'awa ya fara da gida ko? To ga gidan annabi ya yi amma ba su karɓa ba. Abu Lahab ma ai dangin waye? Dangin wane ne? Dangin manzo Allah ne, amma manzo Allah ya gamsar da shi. Yawwa, to haka ne. To don haka wa kadhalika, na'am, su ne ma asalin abokan gabansa ƙwarai da gaske. Wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinat. Hakan nan muka saukar da shi ayoyi daki daki. Wa anna Allaha yahdi man yurid. Allah yana shirya da wanda yake nufi. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu, lalle waɗanda suka yi imani da waɗanda hadu suka yi yahudanci. An gane? Waɗanda suka yi imani da Allah, wal ladhina hadu, da waɗanda suka yi yahudanci, wasabi'ina, da sabi'awa. As-sabi'un sune waɗanda suka tada addinin su tsakanin Kiristanci da Yahudanci, shine sabi'awa. Addini ne wata iri wata iri haka. Ita ba Yahudanci ba amma kaman kuma ga Yahudancin a cikinta. Ita ba Kiristanci ba kuma ga Kiristancin a cikinta. An tada ita ne tsaka-tsaki, shi da ake ce masa sabi'un. Na'am, na kana daga hannu.
Suna ɗaukar addinin Annabi Musa da na Annabi Isa su haɗa kenan.
Su haɗa addinin ta tashi ne, ta ginu a tsakanin waɗannan guda biyu, Kiristanci da mene? Da Yahudanci. A nan ta ginu. Kun fahimta? Shine ake ce musu as-sabi'un. An fahimta? Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, Allah ya sa mu cikin su. Wallazina hadu, da waɗanda suka yi yahudanci, wasabi'in, da kuma waɗanda suka yi addinin sabi'anci. An gane? Wan nasara, da kuma waɗanda suka yi addinin Kirista, wal majusa, da majusawa, waɗanda suka yi addinin majusawa. Wallazina ashraku, majus su ne masu bautar rana, maguzawa. Wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka, su ne waɗanda suke bautan gunki. An gane? Wallazina ashraku, da waɗanda suke bautan gunki, su ne wanda suka cika ɗakin Ka'aba da gunki, masu bautan gunki, suna tafiya da shi aljihunsu, suna tafiya da shi a motansu, shi ke kare su a hanya. Akwai kai gunkin ma akwai na gari, shine Hubal. Akwai kuma gunkin da ake yin sa da dabino. Shine wata rana wani ya musulunta yake dariyan kansa, da ya gane shi mahaukaci ne. Saboda me faru? Yunwa ta buge shi kuma ba abinci, ga kuma gunki an cura shi, an yi shi, an sa aljihu, amma gunkin na dabino ne. Sai sunkuya ya masa sujada, ya ce, "Allah, ka yi haƙuri don ranci ƙafanka." Ya gutsiri ƙafan ya cinye, ya ce, "In mun koma zan cura mayar." Ya ji bai ƙoshi ba, ya sake gutsuran ɗaya ƙafan. Ya ji bai ƙoshi ba, ya sake tsugunawa ya masa sujada, ya tuba, ya ce, "Allah, dan ranci hannu." Bai bari bai ya cinye ɗaya hannun. Ƙarshe dai ya cinye Allahnsa a cikin shi. Ya kuma sha ruwa ya ƙoshi, ya ce, "Allah, ka yi haƙuri, in na koma dan biya." To Allah na ciki ana masa sujada. Sai da ya musulunta ne yake tuno wannan hauka da taɓargazan ƙwaƙwalwa. Kaga hauka ne. Duk wanda ba musulmi ba mahaukaci ne. An gane? Mahaukaci da ka same shi. To, wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka, inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. To ran kiyama Allah zai rabe tsakaninsu. Allah zai rabe mene? Tsakaninsu ran gobe kiyama. Wannan su tashi a tutansu, wannan su tashi a tutansu, wannan su tashi a tutansu. Mu kuma insha Allah tutan wallazina amanu za mu tashi. Al'umma manzon Allah, insha Allahu rabbi. Amma fa wa'ancan dukkansu kafirai ne, kuma a tutan shedan da su tashi. An gane? Wallazina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah, inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Lalle Allah akan dukkan komai Allah mai shaida ne, ya sani. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati. Shin kai mai kafurci da wanda yake imanin baka ganin anna Allaha, lalle Allah, yasjudu lahu man fis samawat, wanda duk suke sama suna masa sujada, su ne mala'iku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, attatis sama, sama ta yi kuka irin kukan takura, ta ji nauyi. Manzon Allah ya ce, wa haqqa laha an ta'itta, ya cancanta gare ta kuma ta yi wannan kukan. Manzon Allah ya ce ba wani gurbin yatsa guda huɗu a sama face mala'ika Allah ya sa shi a wajen yana sujada wa Allah. To kaga alam tara, shin baka da sanin? Shine lafazin alam tara. Alam tara, ar-ru'ya a nan ar-ru'yatu ilmiya la basariya. Alam tara, shin baka ganin anna Allah, lalle Allah, yasjudu lahu man fis samawat, abin da duk suke sama suna masa sujada, wa man fil ardi, da duk abin da suke ƙasa suna masa sujada. Kai in baka yi ba, wallahi inuwanka na yi, riganka na yi, gashin kanka na yi, ko? Wa man fil ard, da abin da suke cikin ƙasa, wa shams, da rana, wal qamaru, da kuma wata, wan nujumu, da taurari, wal jibalu, da duwar watsu, wa shajaru, da bishiyoyi, wa dawabu, da dukkan dabbobi, wa kathiru minan nas, da kuma majority da yawa cikin mutane. Kaga sai ce wa kathiru minan nas, duk sauran in dai ba mutum ba ne, ba aljani ba ne, kowa yana yin sujada din. Amma a cikin ɗan adam akwai wanda zai ce ba zan yi ba, a cikin jinnu akwai wanda ba zai yi ba.
Amma duk dabbobi suna yi wa Allah. Duk abin da ba ɗan adam ba, ba aljani ba, yana yin sujada wa Allah. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, kuma wasu da yawa cikin aljannu da mutane azaban Allah ta tabbata a kansu, sai an gama da su. Amin. Wa man yuhinillahu, wanda duk Allah ya riga ya wulakantar da shi, fama lahu min mukrim, ba wanda ya isa ya karrama shi. Ai wulakantacce ya wulakanta, Allah ne wulakanta abin shi, kai baka isa ka darajta shi ba. Duk inda za ka yi wannan wulakantacce ne, in iya son gyara ya koma gun Allah. Wanda kuma Allah ya ɗaukaka shi, ba wanda ya isa ya kifar da shi. Mu ma yanzu wanda suke son su kifar da mu, wallahi ba za mu kife ba, Allah ne zai kifar da mu, kuma ba zai kifar ba. Na aikin Allah muke yi, su sai dai su kife, kuma an shayi suna kihuwa ɗin, kuma kihuwa ɗaya kwali. Yawwa, Allah ya tsare mu da sharrin su. Inna Allah yaf'alu ma yasha, lalle Allah yana aikata abin da ya so. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. Allah ya kare mu. Hadhani, wa'annan guda biyu, rinduna guda biyu, an gane? To ko dai ana nufin waɗanda suka je yaƙin Badar, ko dai wasu dai runduna daban, ko dai wasu jama'a guda biyu. To duk dai malamai sun faɗa. Khasmani, masu musu ne guda biyu, ikhtasamu fi rabbihim, wanda suka yi musu akan al'amarin ubangijinsu. Fallazina kafaru, amma waɗanda suke arna, qutti'at lahum thiyabun min nar, an daddatsa musu wata riga, an yi wuya, an yi hannu, an kekketa ta. Thiyabu min nar, tufafi na wuta, Allah ya kare mu. Kaga riga ne amma ta wuta, wando, hula, zobe, duk sutura da ka sani kana sawa a gidan duniya, to shine ake maka bayani an yi musu fiye da wannan na tunaninka, amma duk na wuta ne. Yanzu a rafta maka rigan wuta a duniya, ya ka gani? Balle kuma a lahira, kuma ba rigan da a barka da ita ba, sai a wurga cikin wuta kuma. An fahimta? Wannan duk nau'i ne na azaba. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, a ta saman su kuma za a zuba musu, a kwaranya musu ruwa zubawa mai ƙarfi ta saman su, min fawqihimul hamim. An gane? Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, ta saman kansu za a watso musu ruwa ta zafi. Wannan ruwan zafin, Allah ya ce yashwil wujuh, yana kikkita fuska. Ruwan in ka ɗauko ta da ka sha, gashi kana jin kishi, to in ka kawo ta kisa kai jama'a, azaban Allah wallahi babu daɗi. Amin. An kawo ta, gashi yanda aka kawo daidai da fuskanka, to kuma yanda aka kawo ta ɗin, kafin ma ka sha, fuskanka ya narke ya zube sai kashi. In ka daure ka sha kuma, ya kece harcenka da bakinka tas sai kashi, ya kuma narkar da kayan cikinka, kuma ba a kashe ka ba, kana da ranka. Kaga a duniya a yi tafi, in ta taɓa ka ka mutu. Kun ga bala'i ne ai. Yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim. Kun ji Allah ya ce takan zagonya abin da ke cikin su, wal julud, da fatan su duk takan zagonye. Walahum maqami'u min hadid, ba a bari ba azaban, suna da wani irin kukumi, handcuff, da kafa da hannu a maka ɗamarmar a ɗaure ka da shi. Maqami'u min hadid, na ƙarfe wanda za a ɗaure ka da shi, mari ko kukumi, haka za a ɗaure ka, a zanzame ka da shi, a kuma wurga ka a wuta. Kun ga ka shiga azaba kana da hannu da kafan da zaka iya mutsutsukawa, in nan ya gasu ka sake juyawa haka, wani rahama ce. To an wurga ka an ɗaure, ba ka iya wutsul-wutsul ɗin ka canja jikinka ka jujjuya ko ka tashi ka canja wani waje, babu. Ai wannan ma da sauƙi, kana tsalle kana tsalle. To ka zauna ne gasuwa kake, kuma an ƙi a zararan. Kullama aradu, duk sa'an da suka yi nufin an yakhruju minha, suna son su fita daga cikin wannan azaba, min ghammin, na cikin wannan guma-guman al'amari. Ghammin shine asali, shine bala'i, Abun da ya cunkushe maka shine ake cewa hadiri, ai alghamamu, tabi da yana zuwa ya lulluɓa sama. To min ghammin, azaban da ta lulluɓe su ga bakin ciki, suna son su cire kansu. U'idu fiha, wallahi sai a wurga su a ciki. Wanda za su wurga su mala'ikun Allah ne. Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu saka waɗanda suke tsara wuta ba sai mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru, ba mu ambaci adadinsu ba face sai zama fitina ne wa waɗanda suka kafurta. Liyastayqina alladhina utul kitaba, liyastayqina alladhina utul kitaba, saboda waɗanda aka ba su littafi su samu tabbaci dama an faɗa a littafin su. Wa yazdada alladhina amanu imana, waɗanda kuma suke da imani su ƙara imani su tsoraci Allah. Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun, wayanda aka ba su littafi kar su yadda su shakka. Wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allahu bihadha mathala kadhalika yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san rundunar ubangijinka mala'iku sai shi. Wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Kalla wal qamar wal layli idh adbar was subhi idha asfar innaha la ihda al kubar nadhiran lil bashar. Kun ga wannan dukkan gargaɗi ne Allah yake wa mai rai kafin ya mutu. Yau in ka mutu wannan magana sai ka ganta gata nan dara dara, amma rayuwa tana sa kana ɗaukan ta nesa nesa. Allah ya ba mu sa'a. To kun ga shi yasa Allah ya ce kullama aradu an yakhruju, duk sa'ad da bala'in azaban ta dame su suna son su fita, min ha daga jahannama, min ghammin, daga cikin wannan abin da ta lulluɓe su din, wa'idu fiha, sai a sake wurga su ciki. Wa dhuqu azabal hariq, sai su ɗanɗani azaba wadda take wutan gobara. An san gobara, Allah ya kare mu. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu, haka Qur'ani yake dama. In ya faɗa maka azaba sai ya kawo maka mene? Rahama. Haka kuma mai wa'azi ake so, kar kullun kai ta kai mutane wuta. To ai da ya ce kai wannan wani irin addini ne na bala'i. Haka kuma kullun kar ka zama kullun wa'azinka zafi zafi zafi. Shi kuma wa'azi in ta yi zafi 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 kullun kullun kawai kai zafi zafi kake, illa tana kawowa, tana kawo na farko wanda zai shiga musuluncin zai gane addinin na bala'i ne, ba zai shiga ba. Zai na biyu kuma wani zai ji kullum bala'i ake sakawa na musuluncin sai ce kai kullum ba rahama a ciki. In ya ji Kirista sun yi na rahaman sai ce can tafi. Kaga wa'azin ka ya kawo maka fitina, ya kawo fitina ko? Haka kuma lokacin da ka yawaita yin zafi zafi, almajiran ka za su tashi da raɗaɗin bala'i. Nan kuma koyar da ta'addanci kenan. An gane? To sanyi shi yasa Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith, Allah shine wanda ya saukar da mafi kyawun zance. Kitaban shine Qur'ani, mutashabihan mai kama da juna, mathaniya ana kawo shi tagwaye, a kawo maka azaba sai a kawo maka rahama, a ce sama sai a ce ƙasa, a ce gabar sai a ce yamma, haka suke. A kawo wannan ki sai a kawo kishiyarsa. An gane? Yawwa. To nan shine yake cewa inna Allah, lalle Allah, yudkhilu alladhina amanu. Kaga an ambaci a fitina ne ai, to zai kawo alheri, zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aikata aiki na nagarta. Duk inda Allah ya ce imani to sai ya kawo aiki wanda ake gwada maka maganan attakawa hahuna ka ajiye ta. An akwai takawan da ta fito aika aikata. Me ya tara mu a nan yanzu? Imanin ne. Shi yasa ta bayyana mana kana aikatawa dole in akwai imani sai ka aikata. An gane? Dole sai ka aikata. In baka aikata ba aikin banza kake yi. To shi yasa duk inda Allah ya ce imani sai ya kawo aiki. Ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, me ya ce? Wa amilus salihati. An gane? Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Innal ladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. An gane? Wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun.
Kuna ji, duk in an ce allazina amanu sai an kawo imani, aiki. Suna nan da yawa, an dangi ta kawo muku sheka ta samun aiki, aiki wanda yake gwada maka ba a yin imani sai an yi aiki. Haka suke tagwaye, ga imani ga aiki. An gane? Yawwa. Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, sai ya ce wa amilu salihati, sai da suka yi aiki. Kun gane? Manzo Allah kuma yake cewa wallahi ba wanda ya isa shiga aiki da zai shiga aljanna da zunzurutun aikinsa, sai dai in Allah ya rufe shi da rahama. Aka ce har kai? Ya ce har ni, aiki na ba ita bace. Kawai imanin nan, kawai abin da kai aikata, sai Allah ya sa rahama ya shigar da kai. Amin. Ko inna Allah yudkhilu alladhina amanu, lalle wa'anda lalle Allah ya dai shigar da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na nagarta, jannatin, dai shigar da su aljannatu, tajri min tahti al-anhar, wadda ƙarƙashin ta koramai suna gudana. Wani daɗi sai aljanna. Wasu sun kwaikwayo wannan, shine wanda in ka je sai ga kogi an mata fulo kuma da gilashi. In ka je sai ka ga kaman kogi ne. Shine gidan baban gida ne ko Obasanjo ya je, sai ya je ga kawai fulo ɗin, bai ga fulo ya zata kogi ne, kifaye suna ta yawo, suna ta yawo. Sai Obasanjo ya naɗa kafan wando da ya shiga, aka ce kai, gilashi ne, taka. Ƙauyanci ko? To aljanna shine ake kwafowa. An ji mai Allah ya faɗa ne, tajri min tahtiha al-anhar, koramai suna gudana a mene? An gane? Yuhallawna fiha, a cikin aljanna za a yi musu ado, min asawira, na asawir shine wannan warwaran hannu. An gane? Warwaro da ake sakawa a hannu, mutanen da suna sakawa. An gane? Lokacin da ake Fir'auna yake cewa Annabi Musa ƙarya ne, sai Allah ya sai yake cewa falaula ulqiya alaihi aswiratun min zahabin. An gane? Me yasa to in dai da gaske ne shi daga wajen Allah yake, ya zo gaya ba wani ado, me yasa bai zo da ɗan warwaro ba daga Allah da na zinare? To ai talaka ne, ya isa yi wazi. An gane? Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, na zinari, wa lu'lu'an, da lu'lu'i, wa libasuhum, da kuma tufafinsu, min harir, da ai musu tufafi na alhariri ranar kiyama. An gane? To nan ne ya kamata mu tsaya, saboda kissan iya nan ne ya kamata, sai in mun sake karantawa wata sati sai mu tashi a wajen. To yan uwa, abin da muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. To subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.